Salatu assalamu ala rasulillah. Alhamdulillah wa subhanallah hina tumsuna wa hina tusbihun. Wa lahu alhamdu fis samawati wal ardi wa ashiyan wa hina tudhirun. Yakhruju al-hayya min al-mayyit wa yakhruju al-mayyita min al-hayy wa yuhyi al-arda ba'da mawtiha wa kadhalika tukhrajun. Allahumma bika amsayna wa bika asbahna wa bika nahya wa bika namutu wa ilayka an-nushur. Amma ba'ad, bayan gaisuwa da fata alkhairi, dukan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya nuna mana ganin zagayowa wannan rana ta Juma'a, wadda ke 28 ga watan biyu, hijiran ma'aiki na jiran ce uku, an ce uku, ba watan uku ne? Watan biyu ne ku? Yawwa. To hijiran ma'aiki shekara 1447, daidai yake da 22 ga watan takwas, miladiya ta Annabi Isa alaihi salatu wasalam. Yan uwa masu albarka, munasaba ce ta a karatun littafin Ashama'il Muhammadiyya, kuma kamar kullum in akwai tambaya mukan fara da ita. Mai wannan takarda cewa yi assalamu alaikum, abbreviation yayi, yasa ASLM, bai samu lada ba. Kamata yi shi wato faɗin abu da rubuta shi, malamai suna cewa kusan wato ma'anar ɗaya ce. In ka rubuta abu ko da baka hurta ba, ka samu ladar da ake samu. Wanda ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, lada 30 ya samu. Wanda ya ce wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu, shi ma haka ya samu. Assalamu alaikum 10, wa alaikum salam 10. Assalamu alaikum wa rahmatullah lada 20, wa alaikum salam wa rahmatullah lada 20. Wato shi ɗan nake sa mutum ya yi ta sauri. Wato duniyar nan ana raye, duk wata hanya ko duk wani saƙo za a bi a samu lada guda ɗaya bi ta kakka rage. In dai hawan dalili ya kama za ka rubuta, daure rubuta duka. Lahira ba a haka. Lahira ko kai Alaramma ne ka haddace Ƙur'ani, ga ka kwance ba aikin hori ba na baƙi, ka ce bari kai ta karatu daga nan zuwa sati 2, ko kwabo ba a baka. Ko kayi karatun kayi karatun ba lada. Lahira ba aikin lada. In ka ga aikin lada duniya ne. To kuma sannan duk wata hanya da mutum zai yi aikin ya samu lada a nan duniya, wato kamata ya ɗan adam kada ya sakaki da shi, saboda nan ake neman ta ɗin. To duk in aka samu damar ta kubuce kuma shikenan, baka ƙara faɗin wani tasbihi a baka lada, ko kai wata addu'a a baka lada, ko kai wani sa'ayi a baka lada, duk ba wannan an gama. In dai kayi nan duniya kayi, in baka yi ba baka yi ba. To Allah ya sa mu dace. Yace yana tambaya ne akan shi direban mota ne yana tuƙi, amma ana ba su kuɗi wanda mutum zai yi ta'ammuli da motar saboda mai. Ya ce amma ana ba da ne ta wani application, ana ce ma application ɗin Uber, Uber, ba sai da ake karanta shi ba, Uber ko? Uber, Uber. To haka tana ake ba da kuɗin. Ya ce to amma saboda application ɗin na iya karɓar ƙari sai su ƙara saboda abubuwan da ka je su taso. Ya ce to koya abin yake? Bai kamata ba, bai kamata ba. Duk galibin ana irin wannan hudda aminci ke shigowa ciki, ba a san abin da zai kwance amincin. Da yadda mutum zai yi aka amince mashi, ya ƙoƙari ya maintaining amincin. Kuma koya za a yi a cewa ne ya kai haka, kada mutum ya haka. Kuma hanya ce ta abinci yanzu ba a wasa da ita, in mutum ya same ta ya riƙe, kuma ya cika mudu, ya cika ma'auni, Allah ya sa mashi albarka. Wa aqimul wazna bil qist wa la tukhsir al mizan. Ka tsaye da ma'auni da adalci, kar ka tauye. Ya zamo kana tsaye zuwa aiki da wuri, kana tasowa da wuri. Duk ma'aikacin da bai zuwa aiki ƙarfe 8 maha'inci ne, maha'inci ne, macuci ne, mazalunci ne. Abin da yake samun bai albarka in ba uzuri ke gare shi ba. Duk mai tasowa kamin 3:30 nan maha'inci ne, mazalunci ne, albarka ba ta shiga cikin abin da yake samu.
Kyan aikin ka, ka tafi wajen aiki yadda aka rubuta, kuma ka taso yadda aka rubuta, shine cancanta. In ka tsare haka sai Allah ya sa albarka cikin abin da kake samu. To haka nan kuma in har wani abu ya taso sai mutum ya faɗa ya ce to ga dalili ga dalili, don haka na yi kaza. Daidai za a yi abin komai da wajewa. Idan kai abin ba a sani ba, ƙila wani abu ya ɗan gitta kaɗan, wani abu ya ɗan gitta kaɗan, to sai ka ga a ce a ashe wane kaza, wane bai kyauta ba, wane kaga ba daɗi. Don haka in akwai wani buƙatar ƙari a yi bayanin ƙarin, masu haƙƙin ƙarin su yi ƙarin, ya fi kai ƙarin da kanka a ga abin a ce baka kyauta ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk abin da musulmi zai a ce bai kyauta ba ya nisance shi, ya guji wannan. Eh to Allah ya samu dace. Amin ya rab. Amin akramakallah. To takarda ta bi mai ita ya sallama ya ce ina fatan alkhairi. Da Allah malam a taimaka man ko akwai wata addu'a da zan rinƙa yi Allah ya azurta ni da samun juna biyu. To ina ga mace ce ko? Amma duk lokacin da na tuna ina da shi sai raina ya ɓaci, in rinƙa jin baƙin ciki. Gashi kuma Allah ya sa ina da lafiya daidai gwargwado, saɓanin sauran cikin ina shan wahala. Shine nake neman a taimaka man da addu'a. To kenan ina ga wato kaman akwai wata addu'a da zan riƙa yi Allah in Allah ya azurta ni da samun juna biyu. Wato kaman ta yi taƙadima haƙuhu ta akhir, ta gabatar da mafa'ul bihi akan fa'ili. Shine ai ta samu juna biyu, amma in ta tuna tana da juna biyun sai ran ta ya ɓaci, take neman addu'a Allah ya sa ta daina samun ɓacin ran. Ko? Haka ne masu to kai kaga ni'ima ce ta Allah, inda Allah ya ma mutum ni'ima kuma sai ya gode. Abinda ke haƙƙin ni'ima godiya, ba in mutum ya tuna baran shi ya ɓaci. Kamata in mutum Allah ya masa ni'ima ya tuna sai ya ji daɗin ni'imar. Ƙila abin to a dai addu'a ɗin kamar yadda ta faɗa, ya zamo akwai ƙila waɗansu factors da ka iya sa damuwar ko baƙin cikin. Asalan abu ne da wasu ke nema ba samu ba, Allah ya baka, ya kamata ka yi godiya. Kuma ya ambaci wato haihuwa da cewa ni'ima ce, ya kuma ambace ta da cewa wato wani a kaman ɗauka hannun jari ne na samun lada, wani abu ne da mutum zai mutu ya bari ya zama sila gare shi ta shiga aljanna. To kaga duk irin wannan mutum ya tuna abin da haihuwa take bayarwa na alkhairi da falala, bai kamata ya samu baƙin ciki ba ko ya samu damuwa. To kila wani dalili ko wani wallahu alam. To duk yadda hali ya dai din, addu'a da manzon Allah tsira da aminci Allah sabata a gare shi ya ambata, wadda idan mutum na samun damuwa yayi ta, Allah na magance damuwar. Babbar su duka ita ce la haula wala quwwata illa billahi, ko la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce innaha kanzun min kunuzil janna, ita taska ce daga cikin taskokin aljanna. Kuma babban abin da ke cikin aljanna aminci da murna da nishaɗi da kwanciyar hankali. Don haka malamai suka ce ita la haula wala quwwata tana gayyato, tana sabbaba nishaɗi da kwanciyar hankali da natsuwa, wanda shine abin da yafi komai. Ana iya ba wani mutum dukiya, a bashi lafiya, a bashi mulki, kuma kaga baya cikin kwanciyar hankalin, bai cikin natsuwa. Ana iya biyan bukatun mutum kakaf ka gan shi kai a zahiri da ka gan shi ba shi da wata buƙata wacce ta rage. Na ji an ce wai wani mutum ya yi bako, aka ce ai yallaɓai ɗin yana cikin masallaci. To suka jira suka jira bai hito ba, sake leƙawa ya gade ya ɗaga hannuwa sai addu'a yake, ya koma ya zauna ya jira, ya sake koma ya gaina ta addu'a. Ce laɓe ka taso kai tun bara Allah ya sallame ka.
Ya sallame ka tun bara, mu ka zo ka sallame mu, muna son tun bara Allah ya sallame ka. To sai ga zahiri Allah ya sallame shi din, amma kuma bai da kwanciyar hankali ko kaɗan, saboda kwanciyar hankalin ba shi ba ne duk abin da kake tsammani. Allah shi ke kawo shi, ya natsar da wanda yake so ya natsar. To la haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim, ko la haula wala quwwata illa billah, ita kanzun ce min kunuzul janna. Ina ga inda za a tsare ana wurin ta gwargwadon abin da Allah ya so, gwargwadon yadda hali ya ba da, insha Allah za a samu natsuwa, kuma ni'imar za ta dawo makwafinta na ni'ima insha Allah ta'ala. An tuna a riƙa murna mamadin samun damuwa. Allah ya sa albarka, amin. Kuma Allah ya saukar lafiya. Na'am. Mun gama. To tambaya ta gaba, tambaya ya ce tambaya da shawara. Bayan ya yi addu'a da fata alkhairi gare mu gabaki ɗaya, ce malam ina so a ƙara nuna mana matsayin jinya a musulunci, musamman idan iyayenmu suke ba sa lafiya. Don Allah, don Allah, don wallahi malam, abubuwan da suke faruwa yanzu ga matasa ga mahaifansu idan ba sa lafiya, amma ba su na'am. To tambaya dai kamar ta hito. Tambaya ta biyu ce malam, wata yayata ce take so a faɗa mata meye asalin sunan Safwan, tana so ta san ma'anarsa a musulunci. A ƙarshe ina roƙa mata don Allah a sa ta addu'a, Allah ya sauke ta lafiya da ma sauran waɗanda za su haihu. To Allah ya sauke ta lafiya. Sha'anin jinya, manzon Allah mai tsira da amincin Allah sabata a gare shi ya ambaci al'amarin jinya ga wanda zai jinyaci majinyaci, wato yana samun lada mai yawa saboda abu ne mai cin rai, abu ne wanda ke sa ƙosawa. Ga wani ma wanda baka haɗa komi da shi ba, ka taimake shi, ka jinyace shi har Allah maɗaukakin sarki ya ba shi lafiya, to a mutum na samun lada kamar wanda ya raya mutanen duniya duka. Kamar wani mutum ya ga an kama mutanen duniya duka an ɗaure su, ana neman kuɗin fansa ko a kashe su, ya biya kuɗin fansar duka ya fanso su. Ladan wanda ya haƙuri da majinyaci har Allah ya ba shi lafiya ko ya karɓi rayuwa ta. Wannan ya tabbata a cikin Alƙur'ani, wato akan Banu Isra'ila Allah ya ce saboda rashin kulawarsu da muhimmancin rayuwa suna kashe rai yadda suka so, Allah ya rubuta wato wanda duk ya kashe rai ɗaya kamar ya kashe duniya gaba ɗaya, wanda kuma ya raya rai ɗaya kamar ya raya duniya ne. Haka majinyaci shi yasa ake ce mashi wato mumarridun, wato wanda ke lallaba sha'anin mara lafiya har ya warke ko ya rayu. Hanyoyin da za a bi na taimaka mashi, a ba shi magani, a ba shi shawara, a kwantar da hankalin shi, a yi wani abin da ƙila idan ba don taimakon mai jinya ba, da shi majinyacin sai dai ya rasu a nan, ba zai iya ba. A taimaka mashi a yi don ya rayu. Don haka akwai lada ciki ƙwaran gaske. To balantana kuma a ce sha'ani ne na mahaifi, balantana a ce sha'ani ne na mahaifi. To wannan kam dole ɗan adam idan mahaifin shi bai da lafiya, dama dalili kenan Allah ya ba mahaifin shi, wato idan ranar kasawa ta zo, radda ya kasa ya taimake shi, radda shi mahaifin ya kasa ya zama ɗan shi zai taimake shi ba tare da ƙosawa ba. Ya kamata mu nisanci ƙosawa kan sha'anin mahaifa, mu nisanci ƙosawa kan yi masu hidima, mu nisanci ƙosawa kan buƙatunsu da Allah Maɗaukakin Sarki ya sa dama can ya samar da mu gare su ne don wannan buƙatun. Akwai abin nan, wato Annabi sallallahu alaihi wasallam Yana faɗa cewa Allah ya haɗa abubuwa guda uku. Duk wanda ya raba ɗaya daga cikinsu ba shi da ladar ɗayan, bal ma kawai bai ɗayan ba. Ya ce wa ati'ullah wa ati'ur rasul. Ko? Ku bi Allah, ku yi ma Allah biyayya, kuma ku yi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama biyayya. Wannan tare suka zo wurare da yawa cikin Alƙur'ani. Wa aqimu salata wa atu zakka. Ku tsaye da sallah, ku ba da zakka. Sun zo wurare da yawa haɗe tare a cikin Alƙur'ani. Sai ya ce wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu, sai ya ce wa bil walidaini ihsanan, shi ma zo wurare da yawa, wa anishkurli wa li walidayka, ga sunan dai duk zasar da za su zo sai su taho tare. Godiya ma Allah, dan kai ta yin ta baka yi ma iyaye godiya ba, godiya Allah ma bai karɓa ba. Biyayya ga Allah da cika umarnin shi, idan ka yi ta yin shi kana sa'a mahaifa, kamar ba kai ba. Don ka tsaye da sallah kana da dukiya ba kai zakka ba ka ce komi ba a wajen Allah, kamar ba kai ba. Haka biyayya ka ga Allah, kana bin Allah sau da ƙafa, kana Kala Kato, kamar ba kai ba, kamar ba kai ba. In kai ati'ullah ba kai ati'ur rasul ba, shikenan bai karɓa ba. To ba shakka mai saɓan iyaye, mai zame musu ni'ima mamadin ni'ima, wato makasudin halittar shi ya canza shi, don ɗa ga iyaye ni'ima ne, in ya juya ya koma musu baƙin ciki, ba su sa shi ba su hana shi, ko suna sa shi suna hana shi, amma yana abubuwa wanda za su tada musu hankali. Sun yi sun yi da shi ya bar shaye-shaye ya ƙi bari, sun yi sun yi da shi ya ɗauki wani tafarki da suke ganin shine mafita ga rayuwar shi ya ƙi. In za su tuna shi mamadin su ji daɗi su yi murna, sai ransu ya ɓaci. Duk wannan to balantana a ce ranar jinyarsu da so zai zama samun ɗan adam yana da iyaye suna jinya ya aje komi ya zo ya hidimarsu, da ya ga albarka cikin rayuwa, da ya ga dace, da ya ga taufiƙi. Ko da wasa ko can cikin zuciya mutum ya ƙosa da iyayen shi ya yi kaba'ira can cikin zuciyar shi. Ba a kama mutum da abin da ran shi yake, da abin da abin wato ƙudurin shi yake ko? Ai wannan ba ƙuduri ba ne ba, ya riga ya ƙosa can cikin zuciyar shi, ya ƙosa da mahaifan, can cikin zuciyar ya ƙosa, to ya yi laifi. Kuma ƙosawar ƙila kana iya cewa mai dalili ce, ƙila mai dalili. Ya yi kiwon ragon shi zai yi layya, ya tafi ya dawo, ya duba turken ba rago ya ce, jama'a ina ragon nan? Baba ya ce na ba da shi kyauta. Eh, na wani nan makocinmu ya zo masa haihuwa na bashi ya suna. Sai ka ce baba godiya nake, Allah saka alkhairi. In ka ji wani abu can cikin zuciya ka samu matsala, ka samu matsala. To balantana a ce kuma a yi haka ɗin kuma a ƙara, ka ƙara samu wani ragon kuma ya ƙara kyautarwa, ƙara samu wani ragon ya ƙara kyautarwa, akwai matsala. Wannan irin wannan kana cewa ƙila ko akwai ɗan dalili ma. Duk da dai ana abin nan kada mu tsawaita ga takardu da yawa. In ka ɗauki wancan hadisi na mutumin nan da ya ƙara baban shi wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce annabi Allah babana ina sace man kuɗi, sata yake man. Annabi ya ce to ka ji wata magana kuma, je ka kira baban ka ce ya zo. Ya tafi ya ce baba annabi na kiranka. Suka taho tare wajen annabi sallallahu alaihi wasallam. Da suka zauna sai ce to kai yaro mai abin da ka faɗa. Ya ce eh ya rasulullahi babanmu ne ke sace man kuɗi. Ya ce to dattijo kaji. Ya ce haka ne ya rasulullahi, haka ne, ina ɗaukar kuɗin shi, ai akwatin wannan inda yake sa kuɗin akwatina ne, na san yadda ake buɗe shi, kuma jallin da yake kasuwancin da shi ai jallina ne, ƙwarewan ma ƙwarewa ta ce. To sai annabi ya ce to shikenan bari wannan magana ka gaya mana wani abu. Ya ce menene ya rasulullahi? Ya ce ai kuɗin da nake ɗaukan masa ba wani abu nake so ba, ni yanzu ba na buƙatar wata sabuwar riga ko wani sabon gida, kawai magana ce ta cin abinci. Mahaifiyar shi ta rasu ta bar mani ƙannan shi mata su biyu, bai kula da ni bai kula da su, na buɗe akwatin shi na ɗauki kuɗi don mu ci abinci ne kawai, ba na komi da wannan. Annabi ce to bari wannan maganan ka gaya mana wani abu. Sai ƙara kuma zaƙulo wani hujjan. Annabi ce ba shi ba, Ka gaya mani wata magana da ka faɗa cikin ranka wadda ko kunnanka bai ji ta ba, ranka kawai ya faɗa. Ya ce ban ce komai ba. Annabi ya ce a wallahi ka ce. Ya ce ba abin da na ce. Ya ce ka faɗi wata magana sadda kake tahowa, wata magana mai shiga zuci, ka gaya min ita. Ya ce Allah baya gushewa yana gwada mana kai annabinsa ne. Abin da na ce ina kan hanyar tahowa, na ce ga zautuka mauludan wa muntuka yafi'an to allo bima ajni alayka wa tanhalu wa imma lailatun da farka bi suqumi lam abit li suqumika illa sahiran atamalmalu takhafu rada nafsi alayka wa innama la ta'lamu anna al-mauta waqtun mu'ajjalu falamma balagta as-sinna wal ghayata allati ilayha ma kuntu fika u'ammilu ja'alta jaza'i gilzatan wa fazazatan ka'annaka antal mun'imul mutafaddilu. Sai ce falaitaka in lam tar'a haqqa ubuwati fa'alta kama jarul mujawiru yaf'alu. An ce sai da manzon Allah da hawaye da ya ji wannan kalmomi daga uban. Yace na haife ka tun kana ɗan ƙarami, na fara wahala da cikin ka tukuna kamin zuwan ka duniya. Bayan ka zo duniya kuma na rungumi wahalar na ta yi. Sannan kuma duk abin da ka ci ko ka sha ko ka ɗaura na sutura, wahala ta ne, zufa ta ne. In baka da lafiya duk sha'anin maganinka ɗawainiya ta ne, kuma ina tsorace ina firgice kar ka mutu, saboda ina son ka gaje ni. Duk da yake ya ce wato na riga na san annal mauta waqatun mu'ajjalu, wato mutuwa dai wani lokaci ne wanda yake an sa shi ajali ne ba a wuce haka. Amma dai ina jin tsoro, ba na son abin da ya taɓa lafiyarka, balantana a yi magana mutuwarka. Amma falan ma balagta sinna wal gayata allati ilaiha ma kuntu fihi u'amilu, da ka girma ka kai wani matsayi da guri na nake gani ya kusa cika in samu magaji wanda zai tsaya mana in huta, ja'alta jaza'i gilzatan wa fazazatan, sai ka sanya sakamako na ya zama wato kyara ce da takurawa da tsanantawa. Ka annaka antal mun'imul mutafaddilu, kai ka ce wannan ɗaukaka da kake kanta da dukiya da ni'imar da kake asalin naka ne ba na ba ne ba. Duk ni'imar da kake ciki har yanzu dai tawa ce. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce anta wa maluka li abika, kai yaro da kai da dukiyarka na ubanka ne. A nan ne ya faɗa ya ce wato idan da za ka tara dukiya kamar ta ɗan ƙaruna ubanka ya cinye ya ci banza, ko hisabi babu. In ka ƙara tarawa ya cinye ya ƙara cin wata banzar, ko tashin batu babu. Dukiya kamar ta ɗan ƙaruna, wa atainahu ma inna mafatihahu latanu'u bil usbati ulil quwwa. Tun lokacin ana abin ya sunan shi ana makullan fata, mun ba shi dukiyar da idan wato aka tashi za a ɗauki kayan makullan taskokin shi, raƙumi 7 yake ɗauka. A wata faɗa aka ce wato latanu'u tana nauyaya, wato usbatu aka ce raƙumi 70. Usba raƙumi irin masu tozo bibbi majiya ƙarfi guda 70 ake ɗora ma makullan taskokin shi. Ya ce sai in ka tara haka nan a kashi na uku sannan a yi masa hisabi mai sauƙi, shi ma hisabi aradi ne kawai. A ce dattijo ya duke yaron nan ya kai da ita, ya ce a kawai tsire na ci, ci to shi kenan ka ci banza. To kaga ashe wato duk abin da aka ba uba na ɗa kawai saboda ni'ima Allah ne, iyayen su huta da 'ya'yan. Don ka canza makasudin ba kai ba, balantana ma irin wannan hali na buƙata ƙwaran gaske. Ya kamata iyaye su san cewa tsalle a 'ya'ya su san cewa tsalle ɗaya ake a faɗa rijiya, wata sa'a sai a yi dubu ba a hito ba. Idan mutum ya kure lokacin da iyayensa ke jinya, lokacin tausayi, lokacin jinƙai, lokacin kula, kuma ga suna dab da samatsin rabuwa har suka rabun bai samu wannan fa'ida ba, shikenan ya yi kuskure, ya riga ya yi madace kulli, ya yi madacen rayuwa kulli. Wani abin da magabaci Hassan al-Basri yana cewa in ka ga rayuwar mutum ta turnuƙe, ta turguɗe, ta murɗe, ta ƙi tahiya daidai, ya duba ya ga ƙila ya kwana bai ma iyayensa addu'a ba, ba saban su yake ba, kwana biyu ne ya bai musu addu'a ba, Allah ya ji kansu ko kuma ya biya bukatunsu in abin nan suna raye. Kwana biyu da ya bai addu'a ba ce sai rayuwa sai ta murɗe, sai ta juya, sai ta tasgare. To ina ga a ce saban su yake, ko ba su yi mugun baki ba, in ya saɓe su sai a sha ta same shi, sai a sa ta same shi. Allah ya sauwaka.
Allahumma amin. Amin ya rabbal alamin. Sai tambaya ta biyu, ma'anar sunan Safwan. Ban san ma'anar sunan ba, amma dai suna ne mai daraja. Suna ne na ɗaya daga cikin manyan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma hadimin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ya rayu a gidan manzon Allah tsira da aminci Allah sabata a gare shi, wanda annabi ya ba da wata shaida mai kyau a kan shi, akan tuhumarsa da aka yi da uwar mu'mini Aisha. Ya ce ni Safwan ban san komai game da shi ba sai alkhairi. Baya shiga gidana sai da umarnina, ban taɓa ja masa layi ya tsallake ba, mutumin alkhairi ne, haka annabi ya faɗa. Ana neman albarka da irin wannan sunayen. In Allah ya saba manta ba, rana a ta yau na gano ma'anar, na zo da ita insha Allah. Wa in kana su sunaye, malamai suna cewa ma ja ala aslihi la yubhas. Su sunaye sun zo akan asalinsu ne, ba a binciken ma'anarsu annan asa, ba a binciken ma'anarsu, ba ma'anarsu ake kallo ba, albarkarsu. Me yasa za a sa sunan? Don in ka ce misali kaman suna a asalin suna za ka bi ma'anar shi, wani suna ai ba za ka sa shi ba, ko? Yanzu sunan kaman ka ce Usman, ana sa sunan ko? Me ma'anar sunan Usman? Shi kam na sani ma'anar shi Thuban, ko? Kumurcin maciji. Da wannan kamar za ka sa suna? Ai ba dan kamar ba ne ba, sai dai darajar mai sunan. In ka ce sunan Umar, kaman Shekarau kenan ko? Da Hausa Umar Shekarau kenan ko? Eh, kaga sunayen duka sai ka ga ashe duk dai ba wai sunayen masu sunayen albarkar sunayen. Inda da Hausa aka ce abin nan da sahi mutum ya zo masallaci ya ce a sa na addu'a na haifi ɗa sunansa Shekarau, a ce wannan ko ya koma jahiliya ne, ko ya ce sunan shi Shukau ko Nomau ko sunan shi Damina ko kaza, ai sai a ce duk dai ya koma can sunayen gargajiya na da. Amma ana sa ma suna, ana neman albarka da suna. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa al asma'u tata'assaru bil musammayati. Ku samu sunayen ƙwarai kusa, don suna na tasiri ga wanda aka samu sunan. Shi yasa ya sake masa habbai suna da yawa da yawa. Ya tambayi wata mata, ina matan Abdurrahman ibn Auf, sunanta tace Barratu, ya ce a ke sunanki Zainab. Ya sake mata. Ya ce ya sunanka? Yace sunan shi Harb. Yaƙi sunan shi, ya ce sunanka Silm, zama lafiya. Yakan zo gari ya tambaya ce sunan garin na, a ce sunan garin tsanani, ya ce a sauƙi dai. Ya sunan garin na, a ce duhu, ya ce a sarari dai, haske. Ya gyara saboda ya ce suna na tasiri ga mai suna. In aka sa mutum mugun suna sai ga mugun abu na bin shi. Da gaske ne, da gaske ne. Ba a son mugun suna, yana mugun ma'ana ga mai shi. To sai a kalli kawai waye mai sunan, albarkar sunan za a nema. Allah ya samu dace. To kuma amin akan muna roƙon Allah ya sauke ta lafiya mai juna biyun. Allah ya samu abin za ta haifa albarka. Ya ce assalamu alaikum, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara malam lafiya da dukkan sauran musulmi baki ɗaya. To amin, Allah ya saka alkhairi. Ya ce malam, na samu aiki da wani kamfani amma a gona. A'a, amma ogana baya kula da lokacin sallah, kuma idan na tafi sallah ana cikin aiki muna samun matsala, har yana cewa zai kore ni. E to abi a hankali, abi a hankali. Wani lokaci in aka sa zafin kai ga abubuwa sai su lalace. Sallah tana da matuƙar muhimmanci. Da a ce kai ne ogan, to alhamdulillah da an dace wannan kamfani komai zai tafi daidai. Za ka zo in ka aje ko ka tafi sallah kowa zai tafi. To amma tun da kai mai bi ne, a dubi yalwar lokutan sallah a gani ya za a iya yi. In akwai sallah ta ƙarfe 1 ko ƙarfe 1:15 ko ƙarfe 1:30, duk za ka iya yi. In ma sai ƙarfe 2 ake baku, akwai sallah ƙarfe 2. Ƙarfe 2 sallah cikin muktarinta take. Ka yi haƙuri a yi aikin lokacin sai ka tafi sallah ƙarfe 2. Sai ka je ka yi sallah ƙarfe 2. Ba dan ba kula da sallah ba, abu ne mai muhimmanci, amma lallaɓa da hanyar neman abincinka, tunda an samu ta kubce kuma wuya samu gare ta. Sai idan zai hana sallah kwata-kwata har lokacin ta ya fita, a ce za a kai ƙila break ɗinku ƙarfe 3 ne, sai 3. To in an shiga 3 sallah ta shiga laluri, An shiga yanayin sabo. Wanda ya kai sallah ƙarfe 2 bai saɓi Allah ba, bai saɓi Allah ba. Amma wanda ya kai ta ƙarfe 3 ta shiga laruri. In ta shiga laruri an shiga sabo, to nan ne sai mutum ya fara tunanin to ya za a yi, ya bi hanyoyi. Wani lokaci ana cewa lizami ya fi ƙarfin bakin kaza. In shugabanka yana son gwada seniority, shugaba ne shi, shugaba ne shi, in bai tunkaruwa sai ka bi wasu hanyoyi, malamin da yake mutuntawa ko wani abokin shi ko wata hanya da za ka bi a nuna masa muhimmancin sallah. Kad dai ya zama wajen ƙoƙarin gyara abin kai fito na fito. In kai fito na fito sai ɓata goma ɗaya bata gyaru ba, sai ƙarshen ta ma abin bai amfani ba. A bi hanya da za a samu kyakkyawan gyara cikin kyakkyawan ma'ana da kuma kyakkyawan bi a hankali. Mutum ya tattururi ya tada hayaƙi akan ibada ko akan addini ko akan aƙida ba shi ba ne ba. Shi turin ma bai cika taimakawa ba, balma mafi yawa ɓata abubuwa yake, mafi yawa ɓata abubuwa yake. Amma bin su a hankali da kuma wato lalubo hanyoyin da za a warware abin shi ya fi samar da yanayi mai kyau akan gyara. Sai ka ji malamai suna cewa ai wani lokaci annabi ya yi amfani da zafi, annabi ya yi amfani da kalmomi masu kaushi. Su kuma ba matsayin annabin suke ba. Kar ka manta sadda annabi sallallahu alaihi wasallam ke amfani da kalmomi masu zafi, to yana matsayin har shugaba ne jagora mai iya sawa a buge ko a ɗaure ko ya hukunta. Kai kuma talaka ne, kana talaka, to kuma ka ce za ka zare ma talaka ɗan uwanka ido, ina ga abin kawai ba zai ba. Kana iya zare mai ido, shi ya zare ma hannu. Kaga an yi ba a yi ba. To inda abi ke amfani sai a yi shi, inda bai amfani kuma abin nan. Balantana ma kusa kuran da wani lokaci almajirai ko malamai sukan yi. Malami ya ce ya rantse da Allah ba ya tsoron kowa, wallahi tallahi. To kuma wanda yake so din ya ce ma ya gyara shi ma bai tsoron shi. Ƙila wani shugaba ne, akwai soja, akwai ɗan sanda hannun shi, akwai kuɗi, akwai alƙalai. Yadda kake ji haka yake ji. Balma kai da kake jin haka ɗin kawai mumbari ke gare ka, shi har da wani ƙarfi can daban. Sai ga abin bai yi amfani ba. Ta yi ƙila bin hanyoyi masu kyau. Wa qula lahu qawlan layyinan ko la'allahu yatadhakkaru aw yakhsha. To wannan ya fi ma'ana. Da haka ina ga ka bi a hankali insha Allah ka yi maintain aikinka, kuma ka bi duk hanyoyin nan da na lissafa, har da ɗoriya da neman shawarar wani nan kusa da ku, wani malami ko wani almajiri ko aboki na ƙwarai ya baka shawara ka kama yadda za ka kama a samu abin ya yi amfani. Allah ya samu dace. Allahumma amin. To, amin ya rab. Amin. To ina gani muna da kaman ga guda uku nan ba su abin nan ba. Allah ya mana tawfiqi. To ina gani kamin kila mu shiga karatu, ina da ɗan sako kaɗan na ta'aziyya da kuma jaje kan abin da ya faru a Malumfashi, da aka kai farmaki waɗansu bayan Allah suna sallah, aka ce an kashe wajen mutum 30 ko? Kuma an kama wajen mutum 50, an yi garkuwa da su a jeji. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya sa masu mafita. Su kuma wancan wanda suka rasa rayukansu, Allah ta'ala ya gafarta musu, Allah ya karɓi shahadarsu. Daura da wannan, ina da kira ga dukkan al'ummar musulmi duka, mu yi haƙuri da irin wannan fitintunu, mu sa hannu biyu mu karɓi irin wannan ƙaddara. Ba kan mu farau ba, Allah maɗaukin sarki ya jarabci magabatanmu da irin waɗannan masifu, sun yi haƙuri kuma Allah maɗaukin sarki ya ba su lada haƙurin. Wanda abin ya shafa kai tsaye, kar su fita hayyacinsu ga abin, su auna da wasu abubuwa na jarabawa ga waɗansu al'ummomi, irin mutanen Gaza ɗin nan, abin da suke ciki na masifa an gan shi za a ga abin gashi nan. Irin mutanen Bama, mutanen Bama ko tana da wani suna wannan ƙasar Bama, banda Bama ɗin, Myanmar. Irin mutanen Kashmir yanzu, yankunan India har yanzu cikin masifa suke, ba 'yar ƙarama ba. Haka za ka ji abubuwa dai ga sunan da Allah ta'ala ya faɗa, wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsin min al-amwali. Wannan gashi nan, a hasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Ina tuna mana duk wanda ya ji irin wannan masifa ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ya faɗa. Allah ta'ala ya sa mana mafita, mu ƙara zuba haƙuri mu talakawa da abin ya shafa.
Kirana na biyu, ina kira ga shugabannin Fulani. Shugabannin Fulani, shugabannin Miyetti Allah, wanda wannan ɓannace-ɓannace in akwai Hausawa ciki ko akwai wasu ƙabilu ciki, abin da ya fi ƙamari a Fulanin kuma su ake ambatawa, kuma zahiri su ɗin ne. Kuna ganin kamar so ne kuke ma jama'arku, ba so ba ne, baƙi ne. Fulani na cikin birni wanda Allah Ta'ala ya sa jagorori ne, sun samu mukamai na siyasa, sun samu mukamai na sarauta da sauransu, su sa duk abin da suke da shi na dama da ƙwarewa da iyawa da kira su dakatar da wannan ɓanna wadda wannan zuri'a ta shiga, abin na neman ɓata ta gabaki ɗaya. Da in aka ambaci Bafulatani, za ka ga shi ne makura a wajen karimci, shi ne makura a wajen kunya, shi ne makura a wajen addini ma da sauransu. Amma yanzu an ambace shi, abin da ke yin zak a cikin zukatan mutane, kidnapping, sata da abubuwa marasa kyawu, wanda yadda ake kyala abubuwan suna tafiya, zamo suke ƙara tafiya, zamo wato saman da ƙasan take lalacewa. Yanzu abin da kuke ambata ku shugabannin Fulani na cikin gari da kuma na jeji, cewa wannan ƙabila ƙwararta aka yi, ƙwararta aka yi, shi yasa take haka. In kun koma ga abin da ake ce ma zahirin addini, wanda aka ƙwara haƙuri Allah ya bashi da kuma bin hanyoyin da za a samu maslaha a kai. In ya biyo ta hanya ba wannan ba, cutuwa zai kamar yadda zuri'a take cutuwa yanzu. Yanzu ƙabilar ta kamar ta ruɓe, kuma 'ya'yanta sun ruɓe, kuma yanzu abin jikokinta ya tunkara. Damejin da ta samu yanzu wannan ƙabilar, kamin ta farfaɗo ƙila sai an shekara 100 kamin a rufe wannan abu na a sha, kamin wannan mugun baƙin ɗabi'a da wannan hikidun da wannan shaye-shaye da wannan fitintunu. Yanzu abin har ya kai kuma sun fara cin naman mutane ma. Misali, kaga dai abin ana ƙara tafiya na ƙara lalacewa. Ya kamata a ce shugabanni su kalli wannan. Komin kake son naka, in yayi ba daidai ba, kai dai ba daidai ba, kuma ka riƙe hannun shi. Annabi ya ce ka taimaki ɗan uwanka yana azzalumi ko wanda aka zalunta. Ce wanda aka zalunta, Annabi mun san za a taimake shi, amma wanda ya zalunci ya za a taimake shi? Ce ka riƙe hannun shi ka hana shi zaluncin. Don me? Kuma wato wannan selfishness ɗin yana damun shugabannin mu ƙwaran gaske. Ina nufin shugabannin Fulani. Wato za ka ga mutum da girman shi da komai da hankalin shi, sai ga wato cikin kalmomin shi yana goyon bayan abin. Gani ke kaman ko in yi haka ɗin ya taimaki zuri'a tashi ko ƙabilar tashi, ko bai taimaka ba. Abin da ke taimako shine a yi ƙoƙari a kame hannun wanda ke zalunci daga zalunci, wanda kuma aka zalunta a yi ƙoƙari a nemo mashi haƙƙin shi. In suka sa baki shugabannin nan na daji da na gari, za a iya sa ma wannan tuka hanci gwargwadon hali. Wa in kana ba kowane irin abu ne ba za ka haddasa daga baya ka zo kana son tsaida shi ka iya tsaida shi. Yana yiwuwa lokacin abin ya fi ƙarfinka, amma akwai abin da za su iya yi ƙwarai. Sannan kuma kirana na gaba ga hukumomi, shugabanni, wanda ko da ba zaɓen su aka yi ba, ko da ba wanda ya jefa masu ƙuri'a cikin talakawa da nihin ɗaukan nauyin ko alhakin haƙoƙansu su ɗora bisa kafaɗunsu. Don dai haka zama shugaba, Allah ya ɗora maka. Shi yasa Allah ma ya ɗauki abin ya ɗora ga kanshi, ya ce alladhina in makkannahum fil ardi, alladhina in makkannahum fil ardi aqamu salata wa atu zakata wa amaru bil ma'rufi wa nahaw anil munkari walillahi aqibatul umur. Wato shugabanni na ƙwarai su ne wanda in mun ba su shugabanci a ban ƙasa, muka ba su iko da ƙarfi a ban ƙasa, to aqamu salata, za su tsaye da sallah, su sa a tsaye da sallah, wa atu zakata, su ba da zakka, su sa a ba da zakka, wa amaru bil ma'rufi, su yi umarni da kyakkyawa, wa nahaw anil munkar, su yi hani ga mummuna. Wannan shine makasudin shugabanci. Shugabancin nan na sani tun daga shugaban ƙasa har zuwa kansila kuna jin daɗin shugabancin, kuna jin daɗin shi ƙwaran gaske. Kuma shugabancin shi ya maku sutura, shi ya maku taguwa da wando da riga da agogo da takalma da safa, da jin daɗin da kuke yi da shugabancin ne. To ai sai da talakan ne za ku iya shugabancin. In ba talakan, ina shugabancin? To matakin da kuka ɗauko shugabanni, wato kuna ji kuna gani abubuwa suna lalacewa, har sai an kai ga wani matsayi da da ku da wanda kuke shugabantar duka gudun hijira za a. Ƙarshen ta kenan. Don me? Saboda ai muna gani ba akwai abin lura ba ga ƙasashe na maƙotanmu.
Ba an gani ba a Libya, ba an gani ba a Tunisia, ba an gani a Masar ba, an gani a ƙasashen da aka yi irin wannan. A hankali a hankali ana makana masu laifi akan jami'an tsaro. A ce wato ana kallo a ɗauko wata dama a ba ɓarayi, a ɗauki jami'an tsaro kamar sojoji 20, 30, 50. Akwai radda aka kashe soja 100 da wani abu. A tura su a ba abin barayi wani information, wani ƙarfi, su afka ma wa'yancan. Ana tsorata jami'an tsaron tun ba sa jin tsoro, suna ta bakin ƙoƙari, hatta kai laifin ya taushe wato masu hana laifin. Shikenan radda aka wayi gari sojoji sun karaya, sun ɗauka ba su iyawa, an fi ƙarfinsu. Shikenan kuma da su kuke amfani ku hana a yi laifin. Idan mutane kamar yadda ofishin mai ba shugaban ƙasa shawara ya faɗa cewa mutanen nan da suke cikin dajin nan suna wannan kashe-kashe sun kai mutum 50,000. Idan kau za a ce a kashe mutum 50,000, wannan za a iya fasa shi da genocide, kisan kiyashi ne aka yi. To mutum 50,000 ba a kashe su ba, sun addabi mutum miliyan 200. Ko don suna ƙabila shi ne ƙila yo yake ganin ya taimake su. To a tafi haka, kai ma ran tashin alƙiyama za ka ɗanɗani kuɗa abin. In nan duniya ka sha lalai, in ƙasar ta kife kana da bizar shekara 3 ta Ingila ko shekara 5 ta Amerika ka gudu, kana da gida a can ƙila dama, to je ka can ɗin, ai kuma akwai lahira. Duk abin da aka zubar na jini za ka biya farashin. Duk abin da aka yi na wulakanci, na cin mutunci, na tozarci, kana da hannu ciki. Kuma wannan hanyoyi da suke bi na sulhu, inda sulhun mai kyau ne abin yi ne, amma wani irin sulhu ne za a yi da mutumin da bai ma da hankali shi a dajin? Kullum a shaye ki, kullum a buge ki, cikin giya, cikin ƙwayoyi, da shugabannin da mabiyan, wani irin sulhu za a yi da su? Kuma su ba hawa ta ƙasa ba ce ba ko wata al'umma da za a zo a yi sulhun da su. A'a, su masu laifi ne. Su abin da ake nema su zo su tuba ga Allah, a yafe masu in sun tuba. Shi ma qabla an taqdiru alaihim, kamin ku samu iko a kansu. To kuma in ka fasa jinin nan mu nan za ka ga jinin Fulani. Duk in ka fasa jinin mu za ka gani akwai Fulatancin a ciki, amma dai muna nan a matsayin masu son Allah da manzo fiye da kowane irin abu. Wa duk wanda ya ba daidai ba sai an faɗi yayi ba daidai ba, kuma haka ya kamata. Wanda duk ba daidai ba yayi ba daidai ba, ko ɗanka ne, ko ɗan uwanka ne, ko mahaifinka ne, ko waye yayi ba daidai ba, a ce yayi ba daidai ba, kuma a nemi ya gyara. Ba dan kila yana ɗan ƙabilar ka ba, ko dan yana ɗan gidanku, ko ɗan garinku, ko ɗan ƙasarka, ka ɗauki ba daidan shi ba ka maida daidai. Kana nema masa mafita ya ci gaba da yin abubuwan da yake in sun fita hannu, consequences ɗin zai dawo akan kowa. Akwai laifin shugabanni ƙwaran gaske, musamman mutanen da Allah ya ɗora musu nauyin kula da jinainan mutane da dukiyoyinsu da kwanciyar hankalinsu. Ƙari ma a irin wannan zamanin, hatta al'umma suka ɗauki wannan amana suka ɗora musu ta hanyar sun zaɓe su. Da can shugabannin ai kaga sai dai a zaɓa maka ko? To wannan ɗin ma har akwai hannayen mutane cikin zaɓen su. Me yasa ba za su yi tsaye ba? Misali yanzu in ka ce duka gaba ɗaya soja da ɗan sanda da immigration da duk waɗansu jami'an tsaro hannun federal government suke. Haka ne, hannun federal government suke. State government tana da ƙaramin ƙarfi akan wannan. Ta yi bakin ƙoƙarinta mana, ta yi bakin ƙoƙarinta, ta rungumi al'ummata, ta ba su kowane irin damammaki na kare kai don su kare kansu. Sanatoci da reps su haɗa kai, su tsaya tsayin mai daka. Mutanen nan sun wakilto mu taho nan, ba mu ƙara shiga house, ba mu ƙara wata muhawara, ba mu ƙara cewa komi. Mu nan North East, North West, North Central da abin da ya shafa, har sai shugaban ƙasa ya magance abin nan tukuna. Su yi protest mana. In suka yi protest, shugaban ƙasa zai dawo cikin hayyacin shi, ya umarci jami'an shi su yi wannan abubuwan. In ba haka ba, abin nan fa zai fita hannu. Kuma duk irin abin da kake ji na daɗin mulkin, in aka wayi gari talaka ya bijire gaba ɗaya, ƙasar ta burkuce, ba shugabanci, an shiga anake. Saura me kuma? Kuma abin nan Allah zai kama ku da laifin ganganci. Don hankali ba zai ɗauka ba. Hankali ba ya ɗauka a ce wannan abin ya fi ƙarfin duka hanyoyin da ake da su. Wallahi bai fi ba.
Na rantse da Allah, ina ji ni a zuciyata, ina ji a raina, ina ji a jikina, in zan samu dama wallahi akwai da zan yi in tsaye da wannan abu. Ni haka nake ji. Saboda yanzu ga misali nan, yanzu wani mutum ɗaya ƙwallon ƙwal, yanzu an kwashi kusan shekara 4 zuwa 5 daga Gusau zuwa Magami zuwa Ɗan Sadau, Ɗan Gulbi, Ɗan Kurmi zuwa Bena, ba a da ikon bin hanyar sai da ina sunansu, escort. Ya zama al'ada sai da escort ba fiye da shekara nawa. Amma wani mutum ƙwara ɗaya ya ce shi kawai zai zo ya jarraba yadda za a samar da abubuwan nan. Yanzu tun farkon damuna har yau, yaushe rabon ka a ce ko ɗan kaza an kashe hanyar? Hanyoyi kuma ya bi na tuntuɓa da abubuwa ga suna. Yanzu a ce ƙarfi ba zai yi ba, tuntuɓa ba za ta yi ba, lallashi mece-mece da shugabannin Hilani da na Hausa ba zai ba, ba zai yi ba a ce duk wata hanya ba ta aiki. Wallahi akwai hanyoyi da yawa masu yin tasiri, akwai hanyoyi, kawai dai ba a ga damar bin su ba ne ba. Amma wannan hanyoyin yadda Allah ya ce suna aiki, suna aiki. To don me rashin kulawar? Don me wannan rayukan da suke wato ake zubar da jinin su rashin kula kuma amana ku ne? To gaskiya in ba nan da can, kuma ba shakka duk wanda ke da alhakin wannan abin ya sani Allah sai ya tambaye shi. Musamman shugabanni, ku sani wato wannan matakai ne, rukunai ne kuka cika na rashin gamawa lahiya da wannan duniyar. Kuma ku tambayi shugaban da suka gabata irin yadda Allah ya ba su amanoni, da yadda suka yi sakaki da su, da yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya aikata da su. Ku kuma tambayi waɗanda aka ba su amanonin suka tsaya tsayin daka, suka yi abin da suka yi, suka sauke amanonin, da yadda Allah ta'ala ya yi da su. Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya hankulan shugabanni ya dawo. Wannan gigi in giya suka sha, Allah ya sa ta sake su, su fahimci wannan abun a kansu zai ƙare, wannan abun cikinsu yake, wannan abun wato wani abu ne wanda yake wato zai ƙarƙare ya iyakance daɗin da suke ji na mulkin nan, don al'umma ake mulka, ba ta da kwanciyar hankali, sun wasa da haƙoƙansu. Ya kamata su gane haka. Sannan kuma me hikima? Kowane shugaba na ƙoƙarin yadda zai yi ya tseratar da al'umma tai, ya sa mata mafita, ya taimake ta, ya je da ita daɗi, ya rage mata wahalhalu. Kai kuma dare da rana ƙoƙarin kake ka saka al'umma taka cikin wahala. Duk mulkin fa gaba ɗaya akan magana talaka ne. Duk arzikin da Allah ke bayarwa akan magana talaka zai ji sauƙi ne, ya ji daɗi. Duk abin ba naku ba ne ba, na talakan ne. Don mene ne za ku ƙyanƙyance kanku da abin? Yanzu ka ji wani abu da ake tattaunawa kwanan nan, ko ana duba yiwuwar ƙara ma abin nan shugabannin siyasa albashi. An ce suna wahala ƙwarar gaske. Yau ba ku ji ba? Shugabannin siyasa za a ƙara masu albashi. Dama duk wahala ha. Ai in ka lura tun daga shugaban ƙasa har kansila, me ka taɓa jin sun rage na haƙoƙansu akan cewa ana wahala don a samu sauƙi? Ai in ka ji sun riƙe wani abu sai dai haƙƙin talaka. In ka ji sun tauye wani abu ba dai nasu ba ne ba. Nasu na nan yadda yake, sai ma abin da ya gaba. Ba su rage komi a nasu. To amma kuma yanzu za a ƙara musu albashi kwanan nan. Sau an ce yanzu albashin shugaban ƙasa gabaki ɗaya, shugaban ƙasa da kanshi albashin shi miliyan 1.5 ne. In ji shi shugaban abin rabon tattalin arzikin. Kuma mutumin mu ne ɗan arewa musulmi, shi za a ƙara musu albashi by 100%. To ka gani wannan ƙidahumanci ne. Wai ganin suke kawai dai shi kenan su tunda suna da dama sun yi gaba, sun yi gaba, duk mai shan wuya ya sha, su sun haye. Kuma abin ba haka yake ba, ba haka yake ba. In abin ya tafi ya bugi bango zai bawon sun kuma ya dawo, kuma akan ku zai kare. Mun gani dukkan shugabannin siyasa a Libya wanda Gaddafi ya dama da su sai da aka kashe su. Wa ya sha banda wanda ya tsere da 'ya'yan shi da shi, duk wani wanda ke faɗa aji sai da aka kashe shi. In ya tafi ya gama ɓoye-ɓoyen ya dawo, yana isowa ya iske ajali kuma. Haka aka yi musu. Ƙasashen duk da aka zo aka yi irin wannan uprising ɗin, ƙarshen ta duk wanda ke da hannu cikin zaluncin ba zai sha ba. Kaga abu yayi muni. Allah ya sauwaka. Don haka ya kamata a ce shugabanni su mai da hankalinsu su kula da abubuwan nan. Talakawa su ma su shiga nasu hankalin, Haka nan kuma wato su masu laifin, su bandits ɗin ko su ma ga nasu, su ma ga nasu. Wayan kana suna faɗa cewa sun yi imani da Allah, su musulmai ne, sun san za su mutu, amma ba gaskiya ba ne ba. Su dai imani da Allah ɗin, su kuma ƙara musulunta, wato bisa musuluncin nasu, sannan kuma su ƙara yaƙinin cewa za su mutu. Wanda ya san zai mutu bai abin da suke yi, bai yi. Wanda duk ya tabbatar da zai mutu Allah ya mai sakamako, bai yin abin da suke yi. Balma kawai kalmomin da ke cikin bakinsu na Allahu akbar in sun yi wani abu, ko inna lillahi ko bismillah inna alhamdulillahi, irin yadda Turji ke yi, iyakacinta inna alhamdulillahi din. In ka zo kaga alwala Turji sai ka sha mamaki. In kaga sallar Turji, wannan gaya mani ya ga sallar Turji din, ya ga alwala shi bai kidahumi dai ne, bai iya sallah bai iya alwala ba. Shi ya ce ya gani lokacin sallah yayi, ya ɗauko gora zai alwala, yadda ya alwala akwai ban tausayi. Ina alwala ɗan shi, to ina ta matar shi, ina ta sauran mabiyan shi, in shi ogan gaba ɗaya haka yake. Su ji tsoron Allah, su ma su sani cewa wannan rayuwar fararra ce, ƙararra ce. Kuma duk ɗan da ya hana uwar shi bacci ba, shi ma ba zai ba. Duk ɗan da ya kwana kuka uwar shi ba ta runtsa ba, shi ma ba zai runtsa ba. Yadda suka hana ƙasar zama lafiya, su ma ai cikin takaici suke. Su lalubo hanya da za su samu tuba, Allah ya gafarta musu. Ko me suka yi Allah zai yafe musu. In sun nemi gafara Allah, al'umma ta dubi al'amarinsu ta gamsu da yadda suka zalunce ta, suka ce sun yafe mata, sun yafe musu. Ko kuma su zo in ba a yafe musu ba, su fuskanci hukuncin Allah subhanahu wa ta'ala, ya fi masu sauƙi a wannan duniyar. Su je wajen Allah, in ya so sai ya kau da kai kusakuransu. Amma kada abin ya zamo ya kai ga wato sun mutu a wannan halin. In sun mutu a wannan halin, shikenan ƙofar tuba kuma sai abin da hali yayi. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki shi yafe mana, Allah ya tausaya mana, Allah ya jinƙaya mana, Allah ya kawo mana sauƙi da sassabci daga abubuwan da muke ciki na damuwa da halin gaganika yi. To ban sani ba, kila in aka buɗe ƙofar wannan kaman mun cinye lokacin? To faɗi Alhaji Kabir sai Malam. Na'am, amin akramakum. Na'am. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce mu yawaita ta. Kowane hali mutum yake cikin na yalwa da kwanciyar hankali, ya yawaita ta, sai Allah ya sai katam katam na kwanciyar hankalin ya aje mashi dan ranar tashin hankalin. Daɗin irin wannan abubuwa in kai su kana cikin kwanciyar hankali, to sai Allah ya aje maka su lokacin tashin hankalin zai zo. Shi yasa ya ce ma wato wani daga cikin wanda ya mashi radafi, shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ta'arraf ila Allah fi raha ya arifuka fi shidda. Ka nemi sabawa da Allah cikin kana kwanciyar hankali, radda tsanani ya zo sai ya sanka. To ba sai tsanani ya taso ba, irin wani abu a yi su a aje su don ranar tsananin. In ma mutum ya dace sai ga wato bai shiga cikin tsananin ba saboda abubuwan da yake yi. Ita wannan kalmar cikamaki ce da manzon Allah ya ce man ta'azza min al-layli, ko man ta'arra ila al-layli, ya ce wanda duk ya falka da dare sun maƙala ya ce ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli shay'in qadir subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar wa la hawla wa la quwwata illa billah. Ya cika da ita. Annabi ya ce duk abin da ya roƙi Allah a wannan farkawar tashi sai Allah ya bashi. In ya daure ya tashi ya alwala ya sallah, Allah ya karɓi sallar. To kaga wato kalmomi ne aka hada gawurtattu manya-manya ƙosassu masu matsayi wajen Allah. Ya Allah ya samu dace. Allahumma amin. Wa alaikum salam. Illa bai na haji lawal.
Wannan bayan da kai gaskiya ɗazu bayan an gama sallah na ina bisa hanya cikin mota.
Na'am.
Ina jin wata huɗuba ta wani malami ba ina da sunan shi.
Na'am.
Ya yi magana kan wannan abin da kake yi. To sai ya kawo wannan aya ta wa man yuwalli yawma duburahu illa mutaharrifan liqital har zuwa ƙarshe. Sai kuma ya kawo ita wannan ayar ta wa yudu masata'atu, ma'ana dai yana cewa wannan abin ya kai matakin da in har aka kawo hari garin ku ka juya, to wannan abin da Allah ya faɗi cikin ayar nan zai iya shafar ka. Kuma ko with abin da Christopher Musa ya faɗi jiya na cewa kowa ya ƙoƙarin kare kanshi, da kuma abin da shi Allah ya faɗi mana cikin Alƙur'ani, Dai emphasizing kan shajja'a
Shi haka da sofa Hajji Lawal karin kace ka ƙarya yake. Ƙarya yake. Wato cewa kowa ya kare kanshi. Yanzu in aka ga ka cikin anguwarku da bindiga AK-47, wallahi 'yan sandan da za su yi wasan kura da kai yaransu ne. Kuma ta ma mutum da AK-47 yanzu a cikin anguwa, wallahi suna iya ɓadda shi ɓat, su ma liƙa mai wani sharrin da bandit ɗin sai ya fi shi jin daɗin duniya. Yanzu wanda zai iya riƙe bindiga ciki lafiya baka lafiya sai bandit. Ba shi da matsala ya shigo gari ya sai ya ce da AK, amma kai an ganka da ita sai su ce a kiyaye kai, amma in ka tanji makamin kuma ka shiga haɗari. So in suna son haka su yi tanaji, ai sun san da za su yi. Su sakan ma mutane mara, a ba da lasisin mallaka, a kira mutane, a sa su layi, a ƙarfafa musu, kowa a ɗau hoton shi, a buɗa mai fayil, a ba shi bindiga da sunan in zaman lafiya ya samu za a zo a karɓa. A ware mutane cikin gari, a ɗauki matasa da karan kansu, ga sunan dubu ɗaruruwa a ba su, shi ne kare kan ayi. Su buɗe fagen, su buɗe damar. Yanzu wannan shigo-shigo ba zurfi ne. Su kira mutane su yi wannan kuma a saka su cikin halin ƙaƙanika yi. Ƙarya yake. Ka ce, na, wa alaikum salam. Eh, na'am. Eh, bismillah.
Aka rama kallahu, ina so mas'ala ne ta taso nake so malam ya ba mu mafita a ciki. Na daidai waɗannan abubuwan da ke faruwa a ƙasa misali. Ni yanzu na samu delegate mutum 10 sun zo suka ce in zo in fito takara na majalisar Abuja na Reps kenan. To malam, tunanin da nake yi, na san ban iya komai, kuma na tabbatar kamfen ɗin da zan zo in yi ƙarya zan yi. Saboda in ma na tunanin zan je in canza wani abu, to na tabbatar ƙarya nake. Malam, bayan haka nan waɗanda suke zaune, saboda mai wannan majalisar na kawo maka wannan matsala malam, na abokina da ya je sanin ko? Mutumin nan tare da shi muke zuwa karatu. Nan da ya samu alert ɗin farko ce bai yi bacci ba. Amma daga nan da ya ci gaba da samu bai ƙara kira na ce kaza kaza ba. Malam, gyara ne ko da niyyar gyaran? Kaga malam, watakila abin da ya je tarar ba haka ba ne.
Gaskiya ne.
Bayan wannan karatun da muke zuwa ya bar zuwa. Bayan wannan kuma yanzu in na buga mushi waya, kuma ni amini na ne bai ɗauka, amma zai iya bugo wa iyali na su gaisa, ya ce ya nake, a ce lafiya lau. To malam, duk ina hango irin wannan, ta ina zan je in wannan gyaran? Da shi muka ce mu bi tafarkin Abu Zarri, muka ce mu sayi jallabiya uku. Da ni da shi, na juma'a daban, na kaza daban, saboda dai mu tabbata kan tafarkin Abu Zarri din. To yau gashi ta Abuja ya zaman shi. Na gyara, wani gyara in dai tunanin wannan malam, ko da ba ku san wani ɓanna ya ci gaba da can, yanzu ya zama ɗan aikin shata. To malam, ta ina shawara zai zo?
To, wato shi sha'anin al'umma, wato abu ne wanda ke da matuƙar wahala. Shi dai magana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta gabata, duk mutumin da ya nemi matsayi, ya nemi muƙami, to Allah bai taimakon shi cika nauyin ko ɗaukar nauyin wannan muƙamin da ya nema. Annabi ya faɗa a hadisi ingantacce cewa wanda ya nemi a bashi wani matsayi, Allah ta'ala zai ƙyale shi da wannan abin da ya nema kuma ba zai iya ba, kuma ƙarshen ta sai ya kife. To amma wanda Allah ya ɗora masa nauyin, ko kuma aka zo aka yi wata shura ko aka yi wata tattaunawa aka ce wane zai iya, aka ce zo ka yi, to ya nemi taimakon Allah ya zo ya yi ɗin. To ba mukami ba ne irin wannan na siyasa na senate ko na rep za a ce da an ce zo ka yi sai a ɗauki rawani sai a naɗa mutum shikenan ya zama. Sai ya tafi ya yi fafutuka. Cikin fafutukan nan sai ya sayi form, sai ya biya bashi, sai ya ci bashi, sai ya yi campaign, sai ya yi kaza, sai ya yi kaza. Nan process ɗin wannan sai su sa mutum kuma ya ruɓe. Sadda zai ruɓe kuma ya shiga cikin tsarin bai ji bai gani. Zai ta ganin to ai ko ba a ce komai ba ma ai yayi asarar kuɗaɗe manya-manya Na sayan fam na kaza na kaza, to shikenan sai ya mai da kuɗin shi tukuna, sa'an nan ya tunanin wani adalci ko insafi ga mutanen da yake jagoranta. Kamin ya mai da kuɗin kuma ya riga ya bar tsoron duk wani abu da yake jin tsoro kamin ya zama. Sai ta in ba wani taimako na Allah ba an rasa shi. Shi ya sanya wani lokaci ake jin tsoron mutanen kirki su shiga cikin tsarin. In sun shiga sai ka iske mamadin su gyara an gyara su, an haɗe da su, an sun shige cikin abu. To, amma dai wato duk da haka in mutum ya san kanshi yana jin cewa yana da cancantar da zai yi abin kuma zai iya tsayawa, balantana ma ya zama ya ɗan jaraba kanshi ƙila sau ɗaya sau biyu bai ga ya darje ba. Irin wa'annan ana son su hito su ce za su yi gyaran, in ta kama ma su ɗaga makami lalle sai sun karɓi muƙamin ko su yi magana. Kamar yadda Annabi Yusuf ya ga abubuwa suna ta zama ga yadda suka zama, ya ce masarki ij'alni ala khaza'inil ard, ya ce inni hafizun alimun, na san kaina ina kiyaye abubuwa kuma ni masani ne kan yadda za a gyara abubuwa, sai in zo in gyara. To amma dai wato idan mutum bai san kanshi ba to yayi kafa kafa, kuma lalle alaikum anfusukum, ku yi ta kanku in abu sun kazance, la yadurrukum man dalla idza hadaytum, batan mai bata bai cutar da ku in dai kun samu ku kun kama abin nan zaren shiriyar. Saboda wani yanayi ne da kamin ka ce zaka shirya wani sai ka kai ma ka samu matsala. To kuma in ka zo kana abin abokan gyaran abokan aikin wanda za a taho da daidai din suke babu. In ka dabe wancan zaka iske me zai samu yake magana, in ka nemi wancan me zai samu yake magana. A taho abauta ma Allah da hidima al'umma, yan kaɗan ne cikin mutane ke shirye su bauta ma Allah da wannan hidimar ta mutane, yan kaɗan ne, kuma kaɗan ɗin ta kaɗan ƙwarai. Sakani gaskiya a shawara ta ga wato mutane wanda suke sun damu da addinin su ƙwaran gaske, suna kuma rajin son su gama lafiya, nisanta irin wannan abubuwa ya fi kusanta su, nisanta su ya fi kusanta su. Inda kawai abu ya haye maka la haula wala quwwata laka illa billahi, sai ka nemi agajin Allah ka tsaya, abin ya haye ma haka nan ba yadda za ka yi. Amma da inda akwai za a yi ka zare ko ka saɓule ko ka gudu, to yi. Allah ya tsare mu, Allah ya hana mu darjewa. Akwai mahaifiyar Malam Yusuf abokin karatunmu a nan, Malam Yusuf na Max Air, Malam Yusuf wanda ke zama nan, Allah ya mahaifiyarsa rasuwa cikin daren nan. Gobe ake janaza ta ƙarfe 10 na safe a Kerau, nan wajen masallacin Kerau. Na'am, Haji Kam. To wajen Haji Kam ne? Masha Allah. Eh, Suleiman na gane shi, makocinmu ne ƙwarai ko. Malam Suleiman ya ce a sanar da wannan majalisi akwai Alhaji Salihu Maska, shi ma ana nan tare da shi kamin ya bar nan din ya koma Funtuwa. Yana cikin mutanen da ke hidima addini a wannan masallacin ƙwarai. Yau wani tsotsai ya faɗa ma 'ya'yansa su biyu, mota ta take su, an yi jana'izar su ɗazu. Allah ya ji kansu ya gafarta masu, Allah ya gafarta masu. Muna roƙon Allah subhanahu wataala sauƙin duk abin da ya tsananta, don sauƙaƙa abin da ya tsananta a wajen shi abu ne mai sauƙi. Allah ka yi mana gafara, Allah ya sa mu cika da imanin ajalinmu ya zo. Allah ka kawo mana lafiya da zama lafiya a cikin wannan ƙasa. Allah ta'ala shi biya dukkan buƙatunmu na alkhairi. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
بالعلم